Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Abba ne zaune a falon ƙasa yana sauraron VOA Hausa, shirinsa na safiyar yau Lahadi, wanda ya kasance live program ne. Ya yi filo da hannayensa bisa doguwar kujera yana sauraron labaran duniya daga bakin tauraruwarsa Grace Alheri Abdu. Tun ƙarfe 7 na safe yake sauraron VOA har zuwa ƙarfe 9 lokacin da aka gama, kuma lokacin karya kumallonsu ya yi shi da iyalinsa. Grace Alheri Abdu na gama nata shirin aka yi taken VOA mai daɗi. Har Abba zai kashe rediyonsa, shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa ya rufa wa sallamar Grace baya, wato ya maye gurbin shirin nata. Hantsi Leƙa Gidan Kowa sabon shiri ne daga gidan rediyon VOA wanda ya ta'allaka kacokam ga zakulo fitattun mutane na Afirka wanda suka shahara a fannin su wajen baiwa ƙasashen Afirka gudunmawa a kafatanin fannonin rayuwarsu ta ɓangarori daban-daban da suka hada da kiwon lafiya, tattalin arziki, ilimi, rubuce-rubuce, tarihi, wasanni, siyasa ko zamantakewa. A yau shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa yana tafe ne tare da tsohon marubucin Najeriya, wato Wole Soyinka, wanda muka fasara masu sauraro zuwa harshen Hausa daga gidan rediyon VOA Amurka a safiyar yau Lahadi. Sai mai gabatarwar ya faɗi sunansa dalla-dalla, yana sama yana ƙasa da sautinsa kamar cikin waƙe, tare da faɗin a yi sauraro lafiya. Iyaka abin da ni Aisha Siyama na ji kenan a safiyar yau, safiya mai ɗanbin tarihi, safiyar da ta juya ta kuma wurin rayuwa ta baki ɗaya. Muryar ta fito ne kai tsaye daga rediyon Abba. Ina ƙoƙarin fitowa daga ɗakina don halartar teburin karin kumallo. A ƙarshe ya yi wa masu sauraron sa ban kwana da cewa daga wannan lokacin, daga wannan hira kuma da zai yi da Soyinka, za a jima ba a je shi ba don zai tafi ƙaro kwas na wasu watanni kafin ya dawo. Nan take jikina ya karɓi wani irin quick reaction. Kafin zuciyata ta yi tsalle ta faɗo ƙasa daga cikin ƙirjina, ta karɓi wani irin coolness duka lokaci ɗaya, tamkar na narke a inda nake tsaye. Numfashina ne ya yi sama yana dambarwa a tsakanin ƙirji da hanci da kuma bakina, tamkar mai fama da ciwon asma. Sakamakon yadda shakar numfashi ya koma cikin hunhuna ya gagare ni. Domin muryar da na gama ji ce a daren jiya a mafarkina nake jin ta a yanzu a rediyon Abba. Muryar mutumin da ya haifar min da zazzaɓi da wankan tsarki na babu gaira babu dalili a safiyar yau, ko kuma in ce muryar da na girma na kuma rayu sama da shekaru 7 ina jin ta a cikin kunnuwana. A cikin yanayin barci wato mafarki, da yanayi na ido biyu imagination a wasu lokutan. Da yanda ta riga ta samu kyakkyawar matsuguni a kwanyata, a ko'ina na ji ta dole na gane ta. Na saka ƙafata a falon kenan zan wuce wurin dining don na san duk irin ciwon da nake fama da shi ban isa in ƙi fita cin abinci ba, musamman da yake yau tare da Daddy ne ƙarshen mako. Yana gida, don haka tare muke cin 3 square meal, amma sai na ɗan dakata ina saurare. Iya abin da na ji kenan a kan shirin, amma na gama tantance muryar dream husband ɗina ce. Kawai kuma ba zato ba tsammani na ji Abba ya kashe rediyonsa domin Wasila ta zo ta tsaya a kansa tana faman gaya masa breakfast is ready. Su duka suka juya a tare jin an faɗi a bakin entrance na shigowa falon. Siyama ce da ke shigowa ta zame ta faɗi a ƙasa. Gaba ɗaya suka yi kaina a guje suka ɗaga ni suna faman kiran sunana. Amma ina, sun nemi baƙin eyeballs da ke cikin idanun kowanne ɗan adam sun rasa a tare da nawa idan. Wasila na faɗin, "Baban Siyama, maza ɗauko mukullin mota." Shi kuma yana faɗin, "Ki nutsu mana, mu fara bata taimakon gaggawa tukunna. Kawo min ruwa mai sanyi." Kafin ya rufe bakinsa an ta fara gudun neman ruwa. Abba kuma ya hau karanta min addu'a yana tofawa. Jamila tana gefe tana kuka tana cewa, "Anti Siyama." Abba na shafa min ruwan, cikin mintuna 2 na yi ajiyar zuciya mai nauyi. Kamun na limshe idanuwa na bakin ƙwayar cikin su ya dawo. Hawaye ne ya gangaro min ta gefen ido, na soma sambatu da cewa, "Abba, na gaya maka dama yana raye, mutum ne ba aljani ba ne. Allah ne ke nufin mu da wani al'amari mai girma wanda ya shallake tunaninmu." Abba a kiɗime ya ce, "Wane ne?" Na ce masa, "Dream husband ɗina. Na rantse maka da Allah Abba, yau na ji maganarsa a zahiri ba a mafarki ba. Saura ganinsa kawai ya rage min. Nayi na yi in tuno sunan da na ji ya ambaci kansa da shi na kuma kasa. Tamkar an yi formatting memory ɗina mai alhakin tunawa da abubuwa, ko kuma dan ban taɓa jin suna irin nasa ba ne." Abba saboda takaicin da na bashi, sakarwa Antu Wasila ni yayi tafiyarsa dining, ya zauna yayi jigum, sai kuma ya haɗa shayi amma ya kasa sha. Tsaki yayi can ya tashi ya ɗauki makullin mota ya bar gidan. Ya ma manta jallabiya ce a jikinsa. Shi kansa bai san ina zai je ba. Antu Wasila ce ta cicciɓe ni ta kai ni ɗakinta, ta koma ta haɗo min shayi mai kauri ta kawo min. A baki ta bani duk da zafinsa, haka na buɗe baki na sha sosai, don jiya ban ci abincin dare ba na kwanta. Sai da anti ta tabbatar da na samu nutsuwa.
Barin da jikina ke ta yi na yunwa da shock ya ragu, sai ta sanya kafafuwanta cikin nawa, ta matsa a hankali ta ce, "Yau dai sai an gaya min wane ne wannan Lucky ɗin da ke neman sheƙa min ya barzahu. Ya haɗa ta da fushin mahaifinta babu gaira babu dalili." Wani matsiyacin kuka ne ya zo min, nace, "Anti Wasila, kin san ba zan miki ƙarya ba ko? Ba zan iya ɓoye miki komai ba ko? To wallahi duk duniya shi kaɗai nake so. Allah ya riga da ya nuna min shi tun kafin ya bayyana min shi." Cikin mamaki anti ta ce, "A ina ya nuna miki shi ɗin?" "A cikin mafarkai na, anti. Rana ɗaiɗai ne bana kwana in tashi ban gan shi a cikin barci na ba. Har ta kai ta kawo zuwa yanzu na haddace kamanninsa da sautin muryarsa." Idanun anti was like irin Siyama ta yi gamo, aljani ya aure ta. Abin da na gani kenan cikin idanun anti, tsabaragen tsoro ne zalla. Ta ce, "Kwanta ki huta, idan Abba ya dawo zan yi masa bayani. Abin ba na fushi ba ne Siyama, kina buƙatar taimako." Taimakon da ban gane wani iri take nufi ba. Ko da Abba ya dawo daga zagayen da ya je ya yi a mota don neman yanke hukunci a kan lamarin ‘yarsa Siyama, sai da ta yi ƙoƙari ya sha tea da chips kaɗan, sai ta karkace ta soma lallashi. "Baban Siyama, fushi da Siyama ba naka ba ne, na fahimci gamo ta yi." Abba ya dakata yana kallon matarsa Wasila da ya kankance ido da sakakken baki, ta ce, "Ƙwarai kuwa gamo ne, ina kyautata zaton namijin dare ne ya aure ta. Yana zuwa mata cikin mafarki, yau kuma ta gan shi maybe a cikin bangon falo ido da ido." Jikin Abba ne yayi sanyi ya ce, "Kin tabbatar ba salon iskancin ta ba ne?" Anti ta yi rantsuwa akan abin da take zargi ta ce, "Kuma idan aka samo malamai na gaske da suka iya ruƙiya za su iya raba ta da shi, saboda akwai wata cousin ɗinta ta yi fama da similar problem ɗin, kuma da iyayenta suka dage da neman magani an rabu lafiya, yanzu har ta yi aure ma." Dole Abba ya yarda da Wasila, amma wani ɓangare na zuciyarsa yana tababar yiwuwar hakan. A tsari da kafin da ya saka aka yi wa gidan nan nasa kafin su tare, wani shaiɗanin aljani bai isa ya shigo har ya samu wani matsuguni a jikin iyalinsa ba. Shi ma Gidaɗa ne ya bashi wannan lakanin kafin rasuwarsa, amma don kore shakku haka ya ɗauko malamai na gari masu fitar da aljanu daga jikin bil'adama, suka saka ni gaba aka banka min turare, sannan suka fara karatu. Baka jin komai sai tari na lokaci-lokaci saboda rashin daɗin turaren nasu, amma har suka gama Suratul Baqara ras nake. Sai ma kafa da nake canjawa position don karatun yana min daɗi. Na daɗe ban yi tilawar Suratul Baqara ba saboda sakaci irin nawa. Ni na san ba da wani aljani, amma ban isa na yi jayayya ba. A ji a haka, wata rana da kansu za su yarda da ni cewa na san abin da ba su sani ba. A ƙarshe malaman suka gaya wa Abba gaskiya, babu shaiɗani a tare da ni. Wataƙila dai na saka wani saurayi a raina ne, shi yasa nake yawan mafarkinsa, yake kuma yi min gizo a kunnuwana. Abba ya kawo sadaka ya sallame su. Bai ce komai ba, ya bi matattakala zuwa saman bene. Anti Wasila ta rufa masa baya. Tun kafin su ƙarasa ɗaki ya ce, "Kin ga abin da nake gaya miki ko? Salon iskanci ne kawai irin nata don ta guje wa auren ɗan uwanta. Umar bai ƙi Siyama ba, sai ita ce za ta ce za ta ƙi shi har haka? Na rantse da Allah sai na aura mata Umar, sai dai ta mutu da ƙiyayyar hakan." Anti bata taɓa ganin fushin Abba a fili irin na yau ba, ta ce, "To tunda ta ce yana raye a duniya, ka nemi ta kawo shi mana, idan ta kasa sai ka yi abin da ya dace." Ya ce, "Babu wanda zan saurara a kan Siyama, ni addini ya baiwa damar zaɓa mata miji kuma na zaɓa mata, ya rage nata ta yi min biyayya ko ta baɗa min ƙasa a ido. Babu wani shirmanta da zan kuma saurara." A daren ranar anti ta same ni a ɗaki ɗauke da indomi da dafaffen ƙwai guda biyu. Ina kwance kawai ina fuskantar silin, tunanin duniya ya addabe ni. Kunnuwa na babu abin da suke son sake ji kamar muryarsa da sunansa. Takamaimai ban san daga wanne gidan rediyo ba ne. Don tsakiyar zancen na tsinkaya babu farkonsa. "Ina ga zaki iya cin wannan tunda bai da nauyi," ta faɗa tana zama a gefe na. "Bana jin yunwa, anti." "Ni kuma ba za mu yi magana ta fahimta ba har sai kin ci abinci. Tashi zaune, a baki ma zan baki." Ta ɗebo abincin ta nufo bakina da shi. Na kau da kai gefe, sai ta hau yi min waƙa da take yawan yi wa Shukura Nadiya idan ta ishe ta da rigima. "Tashi haka ‘ya'yata Nadiya, awanninki nawa kina barci?" Dariya ta bani sosai, don wato nufin ta yau ni da Nadiya ‘yar watanni 6 ba mu da maraba a wurinta kenan ko. Dole na karɓi lomar abincin daga hannunta, loma uku na yi, na ce don Allah ta ƙyale ni kada in yi amai. Da anti ta fahimci na ɗan ware sai ta ce da ni, "I want to see him." Da alamar tambaya na dube ta, ina juya hannu, wato ina son sanin wa take son gani.
I want to see our dream guy, in yi magana da shi ta gemu da gemu. Idan na gamsu da shi, zan yi ƙoƙari in gamsar da Abba, duk da na san ba ƙaramin aiki ba ne mai sauƙi na ɗauko wa kaina ba. Amma a matsayina na 'yar uwa mace, na san illar auren dole, don haka zan taimaka miki, ki faɗa masa gobe ya zo, ina son ganin sa a ofis ɗina. Sai na rasa abin da zan ce mata, anya idan na ƙara maimaita mata cewa ni ma ban san shi a zahiri ba, kuma ban taɓa ganin sa ba, ban kuma san a ina yake ba, anya ba za ta manna min hauka ba kuwa? Tunda dai ta ce in kawo shi za ta taimaka min, to abin da zan yi yanzu shine in nemo shi a duk inda yake, in kawo mata shi tararrasar min Abba ya karɓe shi. Siyama, kina da tabbacin shi yana son ki zai kuma iya auren ki? Haka ake soyayya, baka san mutum ba, baka san halinsa ba, baka san komai a kansa ba, bai ce yana son ki ba, sai ki je ki ce masa zai aure ki? Idan ma kin same shi kenan ko? Ko kuwa shi ya ce miki yanda kike mafarkin sa shi ma haka yake nake mafarkin? Gaskiya al'amarin is complicated, amma ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. Zan nemo shi a duka gidajen rediyon jiha da na tarayya, tunda na fahimci mijin mafarkin nawa professional radio presenter ne. Ba zai min wahalar riska ba. Ko da anti ta ga na yi nisa a duniyar tunani, sai ta miƙe tana faɗin, sai ya zo, ki faɗa masa daga ƙarfe 9 na safiya zuwa 12 na rana zai iya gani na a Humanitarian Affairs. Daga haka ta fita ta ƙara da cewa, kin san dai WAEC da NECO ne a gaban ki ko? Ki ajiye komai ki fuskance su idan kina son gina future ɗinki yanda ya kamata. Idan kuma za ki bari soyayya ta zama priority ɗinki a rayuwa, kin kaɗe har ganyenki. Nisawa na yi bayan fitar anti. Ina cewa ni kam har faɗowa ƙasa warwas na riga da na yi akan bishiyar ƙarewar kaɗewar ganye in dai a kansa ne. A yadda nake jin ƙarfin soyayyarsa a raina, zan iya bashi rayuwata, zan iya ɓatawa da kowa in dai har zan tsira da shi. In na ce kowa, ina nufin kowa. Anti ta fito daga matattakalar bene inda ɗakin barcinta yake zuwa ɗakina, riƙe take da 'yan makullan motarta. Ta ce, Siyama, na fita, za ni Wuse Market, kayan cefanenmu sun ƙare. Da daidai kike da na nemi rakiyarki, to duk kin bikin susuta kanki akan namiji. Kin susuta min abbanki babu gaira babu sabar. Na kasa gane kansa. Ganan Nadiya, ki kula min da ita kafin na dawo. Ta faɗa tana miƙo min ‘yar autar mu Nadiya. Babu kiwa ba komai yarinya ta taho zuwa gare ni tana ɓangale min baki. Ta bani jakar jegonta mai ɗauke da abincinta na Preso cream da kayan canjawa da su pampers ɗinta. Na ce, sai kin dawo anti, idan kin ga rediyo don Allah ki siyo min. Rediyo kuma, yaushe kika koyi sauraron rediyo? Na ga dai bata dame ki ba ko? Ina neman abin da zai ɗebe min kewa ne, na hana yin tunanin auren dolen da ake so a yi min. An ta gyaɗa kai kamar ƙadangarwa, ta sa kai ta fita tana mamaki. Ita bata ga aibin Umar ba, yaro saurayi matashi jajir da shi kamar sa. Sai ka wanke hannu kafin ka taɓa shi, ga tsafta ga addini. A irin shakuwa ta da tasa ba taɓa zaton haka za ta faru ba idan aka faɗi maganar aurenmu, duk da na daɗe ina cewa ai yayana ne. Za ta so ƙwarai ta ga wannan dream man ɗin na Siyama. Ta ga shin me ya taka har haka da ya narkar da zuciyar baɗa Siyama a murya da mafarki kaɗai. Ta san dai ba fin Umar kyawu yayi ba, yaro kamar Balaraban ƙasar Kuwait. Ƙuruciya ce kawai take damun Siyama, take neman kaita ta baro ta. To wanda ya ƙi bin maganar mahaifinsa, ai kuwa ya kai kansa ya baro. Anti ta tashi dawowa ta siyo min rediyo mai quality kamar LG wanda babu inda bata kamowa gida da waje. Na yi mata godiya mai yawa. Na ji kamar ma na haɗu da shi na gama. Tamkar ta cikin rediyon zai ɓullo ya cin mani, ya wanke tsatsar ƙaunarsa da soyayyarsa da ke zuciyata. Tun daga ranar na yi mata saitin kamo tashoshin ko'ina, na duƙufa sauraron tashoshin rediyo daban-daban na gida Najeriya, da ban ƙara jin muryar da nake nema ba, sai na karkata ga sauraron international media masu magana da harshen Hausa. Ni ce kullum BBC, kai har ma da VOA ɗin da na fi ƙarfafa zaton a can na ji shi. Kuma ita ce major ɗin Abba, da wuya kaga yana sauraron wata tasha ba VOA ba. Amma abin kamar zautuwa na samu a waccan ranar, don kuwa ban ƙara jin waccan muryar ba ko mai kama da ita, ko sunan da ya ambaci kansa da shi ma wanda na yi ta ƙoƙarin na tuna na kasa, sai a mafarki na kuma. Ni dai na tabbatar na ji ta a zahiri a rediyon Abba. Sai dai ban samu na ji ko daga wace tasha ba ne, in na yi kamar in tambaye shi, Abba, kwanaki wata tasha rediyo ka kunna ranar da na faɗi ɗin nan ake maganar hantsi? Sai kuma in kwaɓi kaina da cewa za su manna min hauka fa, za su maida ni psychiatric da zama. Abba likitan ilimi ne wanda duk wani ƙanƙanin mental abnormality babu wuya za su dangana shi da asibiti. Tunda an ce mai nema yana tare da samu, to zan ci gaba da nema da saurare har Allah ya sa in ƙara jin suna da muryarsa ko da ba zan gan shi a zahiri ba. An jarabce ni babbar jarrabawa mai girma a kansa, wani ibtila'i ne ya same ni wanda ban taɓa jin mai irinsa ba. Na san ba zan faɗi wannan jarrabawa a banza ba, yana can yana jira na ko ba daɗe ko ba jima shi ma.
To amma shin Siyama, Abba ya cancanci ya saka kara ki tsallaka akan wani mutum wanda baki da tabbacin a duniya yake? Ya cancanci butulcin da kike shirin yi masa na baɗa masa ƙasa a idanu akan tsohon burinsa? Amsa ce mai nauyi da bana son baiwa kaina amsar ta. Shi kansa ya Faruk ɗin wani jigo ne a rayuwata da baya buƙatar sai an tuna min girman matsayinsa a gare ni. Amma a fannin aure zuciyata bata zaɓi kasancewarsa abokin rayuwata ba. Sai kuma aka yi rashin sa'a ni mai sakarwa zuciya linzamin kanta ce. Idan a baya ina ta babar wanzuwarsa da kasancewarsa ɗan adam, to ga ranar da na ji muryar nan tasa a rediyon Abba ya faɗi sunansa har da nasabarsa, na tabbatar da dream husband ɗina is a human being. He is somewhere so far away from me. Amma insha Allah zan tashi haikan domin na nemo shi duk da wannan babban ƙalubalen da ke gabana. Wato nemo wanda zuciyata da ruhina suka fi a kansa, nemo shi ya zame min wajibi don shi ne kaɗai cikon farin ciki na. Zan nemo shi a duk inda yake, sai na shiga rayuwarsa nema kamar yadda ya shigo tawa rayuwar ya hana ta sukuni tun ban san so ba. Sai na nemo shi da yardar Ubangijin da ya ɗaura min sansa da ƙaunarsa. Na rantse da Allah ba zai yiwu in sha wannan wahalar ni kaɗai ba. Sai mun yi sharing feelings ɗin da duka emotions ɗin baki ɗaya. Ina fatan har sai na saya funawa insha Allahu. Ina da kyakkyawan hope da yaƙinin wata rana Abba zai sako har ya samun albarka. Idan ya ɗauki ‘ya'yanmu a hannunsa, idan ya gan shi a zahiri zai karɓe shi a matsayin sarkinsa, zai yaba da zaɓina. Abbana ba shi da wannan tsananin sosai. Na fara zargin wannan ba Abbana ba ne, wani ne dai mai tsananin kama da shi. Shi kam ya Umar ina masa addu'a da fatan zai samu mata wadda fi ni sansa, wadda fi ni komai tun daga asali, nasaba, arziki da kyawun halitta. These are my wish for him. Bai yi min komai ba sai alkhairi wanda yawun baki yayi kaɗan ya bayyana shi. Zan saka masa alkhairansa gare ni ta hanyoyi da dama, musamman addu'a, amma ba ta hanyar aure ba. Zai kasance cikin kowace addu'ar sallar farilla har sai ranar da na daina numfashi. Domin hakika ya Umar ya ƙaunace ni da ƙauna ta musamman wadda ƙarfinta da tasirinta ya zarta ta 'yan uwantakar da ke tsakaninmu, wanda hakan ne yasa ba zan iya rayuwar aure da shi ba, ba zan aure shi in zo in ƙware shi ba. Idan na yi hakan ne kaina ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ya Umar ɗina bai cancanci irin wannan auren na rashin so ba. A cikin wannan yanayin na rashin nutsuwa na zana fefa ta ta farko ta WAEC wadda kasance darasin geography. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuciya.